Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda muke karanto muku zafafan littattafan Hausa na shahararrun marubuta don ya faɗakar da ku ya kuma nishaɗantar da ku masu sauraro. Da cikin tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda ni Nabila Aliyu Tudun Wada zan jagoranci shirin. A yau muna tafa da sabon littafin da zai ƙayatar da ku masu sauraro mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Nuhu na Marwa.
Masu sauraro, a jiya mun tsaya ne a inda Yusuf da Imam suke tattaunawa akan al'amarin Laure, inda shi kuma Imam ɗin yake koro mai bayani akan cewar me yasa ake aiken Laure da daddare haka har ta tafi gidan mai siyan mai, mace da ita da daddare, inda Yusuf ɗin ya ce wa Imam shi fa bai san da cewar ana aikenta da daddare ba, asali ma antin ta daina aikensa tun a ranar da aka kira shi a waya ya ɗaga ya ce mata yana zuwa, bai dawo ba a lokacin, har ta ji haushinsa anti Ummu, shi yasa ba ta sake aikensa ba, kuma baya sanin lokacin da ake aiken Lauren, sannan kuma duk wasu abubuwan da ake yi wa Lauren baya sani tunda ba a gaban shi ake ba. Inda Imam ya ji haushi ya kada baki ya ce masa, amma dai kai mai gidan ya bawa amanar gidansa ko? Yusuf ya ce wa Imam, ba za ka gane ba Imam, anti ce fa sai a hankali baka iya mata. Takaici ya ƙara hana Imam yin wata maganar. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ramla na cin abinci a ɗakin Anti Ummi ta ƙwalo mata kira. Ta fito da sauri ta ce, me kike yi ne? Ta ce mata, abinci nake ci anti. To ki yi maza ki gama ki zo ki fesa mana shelters. Ta ce, ai ya ƙare anti, tun jiya na ce miki ya ƙare. Ummi ta ce, au haka ne, ta miƙa mata kuɗin, in kin gama ki je ki siyo wani. Ramla bata ƙara bin ta kan abincin ba, kawai ta sa hijabi ta wanke hannunta, dan kantin akwai ɗan nisa kuma ta ga alamun hadari a garin. Tana fitowa ta ga garin ya ƙara duhu, gashi wajen ƙarfe 9 ne na dare, sauri ta dinga yi kamar za ta kifa. Akan hanyar ta ta dawowa aikuwar ruwa ya tsuge kamar da bakin ƙwarya, ganin sauri ba zai yi mata ba, ya sa ta haɗa har da gudu-gudu. Imam yana zaune akan kujera cikin suturum ɗinsa, ya ta ƙwalla wa yaron da yake masa aikace-aikace kira domin ya rufo ƙofar gate ɗin sosai, saboda yadda ta buɗe bata rufu sosai ba, gudun kada ruwa ya shigo masa. Da ya ji shiru kuma yana son ya tashi ya fito, ruwan yana daɗa ƙarfi, yana tsoron kar ya jiƙa shi, ya janyo ƙofarsa ta gilas ya rufe saboda shigowar feshin ruwa. Yana dai tsaye yana kallon yadda ruwan sama ke sauka haɗe da iska. Dogayen bishiyoyin da ke jikin gurin waɗanda hasken fitila ya haska suna rangaji. Bai taɓa tsammanin za a yi ruwa mai yawan haka ba, saboda nisan da damuna ta yi kamar ta tafi. Yana tsaye ji an tura gate an shigo, mace ce da leda a hannunta, da alama ko gabanta ba ta gani, saboda ƙarfin da ruwan ya yi tun kafin ta gama ƙarasuwa wajen barandar storeroom ɗinsa ya gane fuskarta. Da alamun mantuwar hanya ta yi ta shigo gidansa ne a maimakon gidansu, saboda rudewa da gani ba ta gane hanya, domin tana zuwa daidai barandar da yake tsaye ya ga ta cire katon hijab ɗinta har da ɗan kwalinta. Kitsan kalbar da yake kanta suka warwatsa a fuskarta daga dan bayanta. Ta durkusa tana matsa doguwar rigar da ta kakkame a jikinta. Imam kwakwarar motsi baya iya yi, idansa na kanta. Tana ɗagowa kawai sai ta ga sun haɗa ido da mutumin da bata yi tsammanin gani ba. Yadda ta hango kujerun da ke suturum ɗinsa yasa ta gane ba gidansu kenan ta shiga ba. Subhanallah, ta faɗa a sarari tana goge ruwan fuskarta. Da sauri ta ɗauki hijab ɗinta tana cewa, don Allah ka yi haƙuri. Ta saka hijab ɗin tana ƙoƙarin ɗaukar ledar shelters ɗin nan. Aiko take ledar ta zame, shelters ɗin ya soma gangarawa. Santsin tiles da saukar ruwa suka dinga gangara shi, tana binsa da sauri har bata san lokacin da ya fito ba, sai gani ta yi ya sa kafa ya take shelters ɗin nan. A hankali ta sa hannu ta ɗauka sannan ta ɗago. Yana tsaye ruwan da ya guda ya taɓa shi tun a farko, shi.
Shine yau har ya gota yake sauka a kansa har zuwa gangar jikinsa, har lokacin idan sana kanta. Ka yi haƙuri, iska ce ta rufe min ido. Bai iya cewa komai ba har ta fice. Tana shiga gida ta cire kayan da ke jikinta ta sauya wasu. Tsananin dukan ruwan ne ya haddasa mata zazzaɓi, har cikin dare kasa rintsawa ta yi, ga wani azababban ciwon kai, amma bata daina takaici da mamakin yadda aka yi ta manta gidansa har ta shiga gidan Imam ba. Idan ta tuna zai iya kawowa da wata manufa, ta yi nisa sai ta ji wani irin takaici, wani lokacin har kwalla ke zubo mata na takaici da mamakin yadda aka yi ta manta gidansa har ta shiga gidan Imam ɗin. Idan ta tuna zai iya kawowa da wata manufa ta yi hakan, sai ta ji wani irin takaici, wani lokacin har kwalla ke zubo mata. Ta kasa mantawa ta samu bacci cikin salama, ko idanuwanta ta rufe shi take gani a gabanta da tunani kala-kala a ranta. Kila ma da safe ya gaya wa Yusuf, shi kuma ya gaya wa Anti Ummi, ita kuma dama gata da mugun zargi, ko bacci ta yi mafarki mafarki take marasa daɗi da haka har gari ya waye. Ba laifin Anti Ummi, ta bata kulawa, ta bata magunguna, ita kuma har lokacin zuciyarta na ɗarɗar. Yamma ta yi har zuwa dare bai ga ko gilmarwarta ba, hakan ma sai ya ji bai kwantar da hankalinsa ba. Yana so ya tambayi Yusuf ita, yana tunanin kada Yusuf ya zargi wani abu saɓanin abin da yake zuciyarsa. Misalin ƙarfe 8 ne na safe, ƙarfe 9 zuwa shiga lectures, amma tun ƙarfe 7 ya gama shiri ya fito da motarsa, sai ya zauna akan motar. Lokacin zuwa lokaci yana duba wayarsa, yana kuma duba ƙofar gidansu. Ba shi da tabbacin za ta fito, amma ya kasa haƙurin jure rashin sanin dalilin ƙin fitowar tata. Alhaji ya ji ya shigo wayarsa, yana ƙoƙarin dubawa ya ji ƙarar buɗe gate. Take ya bar abin da yake shirin yi, bai ga wanda ya buɗe gate ba, ya dai ga Al'amin ya fito, ya ɗaga murya yana kiran Al'amin. Da gudunsa ya ƙaraso ya ɗaga shi sama ya ce, abokina ka ɓuya kwana biyu. Ina gida. To ina mamanka? Ita ma tana gida. Uncle Yusuf fa? Ya je siyo Ramla magani ne, ni kuma ya siyo min biskit. Gabansa ya ji yayi wata irin faɗuwa, da sauri ya ce, me ya samu Ramlan? Ya ce da shi, ciwo mana. Ya san ba zai iya samun gamsasshiyar amsa a wajen Al'amin ba, amma duk sai ya ji jikinsa ya yi sanyi. Motar sai buɗe ya ɗauko wa Al'amin cakulet ɗin da ya saba siyo masa, yana bashi ya hango Yusuf ya nufo inda suke. Bayan sun gaisa ya ce masa, tun ɗazu nake jiran ganin ka, Al'amin ya ce min ka fito. Eh, da wuri na fita, yarinyar nan ce Ramla ba ta da lafiya. Jiya cikin dare mura ta haddasa mata zazzaɓi sosai, to shine na yi sammako amma ban samu magunguna a kusa ba, shi yasa na daɗe. Imam ya dube shi da rashin walwala a fuskarsa ya ce, amma kana ganin ba za mu je asibiti ba zai fi sauƙi a maimakon a bata magungunan haka? Yusuf ya ɗan yi shiru yana nazari, daga bisani ya ce, eh to ni ma ina ganin kamar hakan zafi, to amma wannan likitan ma ya san abin da yake fa. Ta fara shan magungunan, zuwa yamma idan mun dawo bata ji sauƙi ba sai mu wuce kawai. Ka shigo mana ka jira ni a ciki sai mu tafi idan na gama shirin. Yana zaune a ɗakin Yusuf har ya shiga gidan ya fito yana jin tsantsar tausayin ta kamar ya shiga domin ya gano halin da take ciki. Ya san ba zai wuce ruwan saman da ya dake ta ba, shine maybe ya sa ta zazzaɓin. Har Yusuf ya gama shiryawa suka wuce makaranta. Lokacin da suka dawo ma a tsakar gida Yusuf ya same ta tana shara ya ce, a lalle jiki yayi sauƙi su Ramla tunda har ana shara. Ta dai dago kai tana murmushi ta bashi hanya ya wuce. Tana ji yana cewa, anti Ummi, kin ga karambanin Ramla ko? Ita da take haki tana jin sauƙi kuma ta kama shara. Ganin ba ta magana ba ya sauya magana da cewa ta sha magungunan ta na yamma kuwa. Ummi ta yi kwafa a gajiye ta ce, ai gaddama tsiya ce da ita akan shan magani da ƙyar ta sha. Yau ranar Juma'a suna sa ran dawowar abban Al'amin, tunda asuba Ramla ke ta gyaran gida, hatta ɗakin abban Al'amin sai da ta gyara. Ita kanta Ramla da ɗoki take aikin saboda ta san wasu abubuwan za su ragu a kanta, kuma yakan yi faɗa sosai idan ya ga anti Ummi na mata tsawa, yakan ce taimakon ki fa take yi, kuma babu aiken dare, bare tashi cikin dare a ɗaminti ɗebo min ruwa, rakiyar fitsari. Shi yasa take ɗokin dawowarsa domin duk in yana nan ba a sa ta hakan. Anti Ummi ce ta kira ta ta bata kuɗi domin ta siyo kayan furut, kuma idan ta siyo ta ajiye mata kar ta saka a firij. Tunda ya karyo kwana ya gane ta tana gaban masu furut na bakin Layin. Rabon da ya ganta tun ranar da ta yi ɓatan kai ta shigo gidansa, haka ita ma tun daga nesa da ta hango motarsa ta gane shi, sai ta yi saurin ɗauke kai domin har yanzu tana jin kunyar haɗuwa da shi. Tun farkon zuwan ta gurin mai furut ɗin ya ce yana son ta, duk da ba kula shi take yi ba, amma bata cika son a aike ta wajensa ba. Shi fa wai da gaske yake so yake ta bashi dama ya je gidansu, amma ganin Iman ya tsaye da motarsa, ta san mai yiwuwa yana son ya rage mata hanya ne, don haka sai ta ɗan tsaya duk da ta karɓi abin da ya bata, tana son Imam ya tafi ne saboda har yanzu nauyinsa take ji. Yanda Garba mai kayan furut ya ga ta tsaya tana sauraron sa, yasa yake ta washe baki yana fito mata da abin da yake zuciyarsa game da ita. Shi fa aurenta yake son yi, kowane lokaci ta bashi dama shi fa zai fito. Ya taɓa yin aure amma matarsa a wajen haihuwa ta rasu. Waɗannan zantukan ya kwaso ya dinga rattabawa tamkar gidan rediyo yake. Ita kan ba mata sauraron sa saboda yadda ta ga Imam ya buɗe mota ya fito ya kuma nufo inda suke. Cewa ta yi da Garba sai an jima ta yi gaba, saurin me kike yi? Kwarjinin sai sa ta kasa ci gaba da tafiya, ta tsaya cak. Ki zo mu wuce gida zani, ya ce da ita. Ya koma motarsa ya ƙaraso da motar inda take, sannan ya buɗe ya ce mata mu je. Ya dube ta sai ya ɗauke kai da ajiyar zuciya. Amma dai bai kyauta a ce kina ya mace kina tsayawa irin wannan guraren ba, saboda guri ne da kowa zai iya zuwa. Ta ɗan yi dim cikin in'ina ta ce, ai kenan aka yi kuma fa kaga ba zan iya cewa ba zan je ba. Ta dai faɗi dalilin dan kada ya ɗora mata laifi. Ya ɗan yi shiru yana kallon hanya, sannan ya juyo ya kalle ta, damuwar nan tata ta koyaushe shimfiɗa a fuskar ta. To amma me yasa kika tsaya bayan ya gama baki abin da kika siya? Da farko shiru ta yi, ta ma rasa me za ta ce da shi. Daga bisani ta buɗe baki a hankali ta ce, yana yi min magana ne. Shi ma ya ɗauke ido daga kallon ta ya ce, akwai wasu tambayoyi da nake so na yi miki, amma sai kin yi min alkawarin zaki faɗa min gaskiya duk abin da na tambaye ki. Ido ta ɗora masa ta rasa me ke damunta a yau, tsoronsa take ji ko kuma shakka. A duk lokacin da yi mata magana sai ta ji ta kasa buɗe baki da wuri ta bashi amsa. Kin yi min alkawarin zaki faɗa min gaskiya? Tunda ya saka idanuwansa a nata ta sunkuyar da kanta ƙasa, tana son ta ɗago kai amma gudun kada su haɗa ido da shi yasa ta kasa ɗago kai ta dube shi. Sai ta samu ƙarfin gwiwar cewa, insha Allahu zan faɗa maka gwargwadon abin da na sani. Ya sauke ajiyar zuciya bai ɗauke idonsa akan ta bai ɗan gyara murya ya ce, kin san kowane ɗan adam yana da buri ko? Ta ɗaga kai ba tare da ta yi magana ba alamar gaskata shi. To ina so ki faɗa min gaskiya, ke menene burinki a rayuwa? Ta yi shiru domin bata san irin tambayar da zai yi mata ba kenan. Gashi kuma ta yi alkawarin cewa za ta faɗa masa gaskiya. Ya fahimci tana kokwanton gaya masa, don haka ya ce, ki ɗauke ni kamar ɗan uwanki Ramla, na daɗe ina jin ki kamar ƴar uwata, kada ki ji kunyar faɗa min abin da yake damun. In dai kin ɗauke ni a matsayin ɗan uwa ki faɗa min Ramla, alƙawari kika yi fa. Idanuwanta suka soma canza launi, cikin rawar murya ta soma magana. Rashi shine ya saka ni saka burin a yanzu a raina na yi aure. Wani irin rashi kuma kika yi? Ta rufe idanuwanta kwalla suka gangaro, ba na rashin uwa ba ko rashin mahaifi, maraici ne na abin da ya zama jigo a rayuwata. Daidai lokacin ya tsaya a ƙofar gidansu, buɗe motar kawai ta yi ta fita, ya kasa ƙarasawa gidansa duk da ta shige nasu gidan ba ma ya ganin ta. Burina shine na yi aure. Kawai ya ringa nanatawa a ransa, bai taɓa tunanin wannan burin zai kasance a tare da wannan ƙaramar yarinyar ba. To me yasa bata yi ba? Me ya zame mata farmaki? Maraicin wa take da ya wuce na iyayenta, wanda shine zama jigon rayuwarta? Maganganun sun ɗaure masa kai har ya koma gida ya kwanta yana juya su a ransa. Babu yanda zai yi ya samu amsoshinsu. Dole a bakin Ramla wani lokaci ta ɗauka, ba ta dariya ba ta murmushi. Yaushe zuciyarta ta gamu da wannan tunanin burin? Haka yi ta wa kansa tambayoyi. Tana wanke kayan furut ɗin tana tunani haɗe da nadamar yadda aka ta iya faɗa wa Imam sirrinta. Tana ji kamar ta yi kuskure wajen bayyana masa domin bata san yadda zai fassara maganar ta ba. Imam mutum ne mai kwarjini da kamala, amma tana jin nauyinsa matuƙa, ba ta sanya mata irin kallo sosai. Sai dai ya buƙaci hakikanin gaskiya daga gare ta ne, ita kuma ba ta ji za ta iya yi masa ƙarya. Haka kawai sai ta ji kamar wani nauyi ya ragu daga ƙirjinta. Ta faɗa wani burinta tun ranar da ta so saka shi, don haka wannan weekend ɗin sai ta ji ya yi mata daɗi saboda samun sararin da ta yi na wanke kayanta da ta goge su ma, saboda abban Al'amin yana gari. A can ɓangaren Salma budurwar Imam kuwa, yau ne take Fatin ƙarin shekararta za ta yi taron ne a Paps Event Center. Tun ana sauran wata guda take nanata wa Imam gabatowar ranar. Sun shirya zuwa tare da Yusuf tun ƙarfe 4 na yamma. Yusuf ya kura a daka da ƙananan kayan shi. Ramla da ke shara a tsakar gidan ta ga fitowarsa, cikin zuciyarta tana cewa yau kuma su Uncle Yusuf ko ina zuwa. Kamar ya ji abin da take cewa a zuciyarta ya ce, "Anti, san min turaren mai gidan, yau wani birthday za mu je mai zafi na wata yarinyar da take son Imam." Anti Ummi ta kwaso masa kala uku, ga su nan yana fesawa yana ƙara faɗawa Anti Ummi yadda yarinyar take mugun son Imam, kowa ya san su tare. Anti Ummi na cewa lalle dole ne ku yi kwalliyar fasa taro. A kwance tarar da Imam, "Ni fa na gama shiri, amma na ga kai ko alamar zuwa ma baka da shi. Ina kokanton zuwa ne, amma fa idan kai haka baka kyauta ba. Ko da ganin yadda ta sauya saboda kai ai ya isa ya nuna irin san da take maka. Ni na rasa irin ka a ce mace kamar Salma san bata gaban ka." Ya miƙe tsaye yana dariya, "Ka san wani abu, ni fa matan ne tsoro suke bani." Dariya suka yi gaba ɗaya. Yusuf ya ce, "Wanda bai san ka ba ka cuce shi, kamar ka kace kana tsoron mata." Gabaki ɗaya gurin an gama cika. Babban mawaƙin nan ne wato Bi Muhammad da ke Hotoro shine yake baje hajarsa a gurin. Mata sai miƙi suke masa har ma da mazan. Na yanda ya waƙe Salma cikin salon waƙarsa irin kalar ta Nura M Inuwa, yi wa Salma waƙar Happy Birthday. Ita kuwa Salma cikin zuciyarta har ta fara zulumi akan zuwan Imam, ta ɗauki waya da sauri ta soma tura mata da saƙo kamar haka: "Kai kaɗai ake jira fa." Shi ma ya tura mata cewar yanzu haka ina kallon ki. Tana ɗaga idanta ta hango shi a tsaye ya harɗa hannayensa a ƙirji. Yadda ta so haka ta ga irin shigar da yayi, yayi masifar kyau cikin farar riga da ash color ɗin jeans, haka takalmin blue, haka hularsa da take kansa. Tana tsaye take raɗa wa Zubi cewa gashi can fa a tsaye, ya kika ga mutumin nawa? Zubi ta ce, "Wow, ƙarshen haɗuwa, mu je mu taro shi ko?" Tana sanye cikin doguwar riga wadda ta kama jikinta sosai, ta yi kitson attach da ya sauka har gadon bayanta. Mayafin da ta zagaye kanta da shi bai hana ta bayyanar gashin ba. Sun sakar wa juna murmushi, ta sakalo hannunsa cikin nata. Yadda suka taho sai idanuwa suka koma kansu, da ganin yadda take murmushi kasancewa shine gwaninta. Ƙawarta Zubi da Yusuf suna bin bayansa har zuwa gaban kek. Shahararren mai ɗaukar hoton nan wanda Balansi ya koya a gurinsa wato ɗan baiwa da ke Hotoro Musical Studio yana ta watsa musu hotuna. Mai gabatarwa ya soma jawabi, ya gabatar da Imam a matsayin wanda Salma za ta aura. Aka canza waƙar birthday ɗin. Salma ta yanka kek, duka aka ɗau tafi, Imam ne ya ɗauka ya bata. Aka sake canza kiɗa zuwa waƙar Adam Alkuki, babban yaron Adam na gudu. Gurin ya sake kacimewa da rawar 'yan mata da samari.
To masu sauraro, duka-duka kuma a nan za mu tsaya da karanto muku wannan ƙayataccen littafi kuma zazzafa mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shetu, Mrs. Nuhu na Marwa. Sai kuma Allah ya sake sada mu zuwa gobe za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment ta wannan shafin.